Saboda haka buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga malaman Bauchi akan ƙadiyar Yusuf Ismail. Yusuf Ismail kama shi da aka yi zalunci ne, kuma ƙadiyya ce da take tafiya ƙarƙashin zalunci da cin zarafin ahlus sunna da raina sunna da cin zarafin sunna da ƙoƙarin tayar da zaune tsaye. Saboda duk abin da ake zargin Yusuf Ismail yayi, Junaidu yayi a garin nan. Yawa. Abul Fatihi yayi a garin nan. Nasiru yayi a garin nan. Sannan kuma an yi ƙaran su ba wanda ya kama su. Naziru ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi zagi ta rashin mutunci. Ya ce sai sun zo sun ƙona masallacin Dr. Idris. Me aka masa? An yi ƙaransa. Ina shugabanci yake a jihar Bauchi? Ina hukumar jihar Bauchi take? Ina adalci yake? Saboda haka ku sake Yusuf Ismail. Ku sake shi idan ba zalunci kuke yi ba. Idan ba zalunci da cin zarafin al'umma kuke yi ba, ku sake shi. Gwamnatin Najeriya, idan ka zo kofan kowata High Court, za ka tarar da wani gunki an yi haka da shi, idanunsa a rufe, wanda ake kiranta da suna Justina. Iyakan abin da ta sani shine adalci. Ina adalcin yake a jihar Bauchi? Shin hukumar jihar Bauchi na 'yan ɗariƙa ne? Shin 'yan ɗariƙa ne kaɗai suke da haƙƙi? Idan suka kai ƙara a mutunta su? Su ne kaɗai idan suka kai ƙara ba za sa interest akan ƙaransu ba? Mu ba mu da haƙƙi ne? Mu ba 'yan Bauchi indigene ba ne? A koma a je a bibi tarihinsu, da daman su foreigners ne. Ubansu ma foreigners ne a jihar Bauchi. Bayi da cibi a jihar Bauchi. Dan me yasa ake walakanta 'yan Bauchi indigene? Akan me? Saboda me? Saboda haka muna kira zuwa ga hukuma ta ji tsoron Allah, ta yi adalci ma wannan matashin yaron. Ku saki Yusuf Ismail. Abinda ake masa zalunci ne. Abinda aka mana kuma zalunci ne. Yawa, saboda haka duk abinda suka yi, duk abinda Naziru ya faɗa yana nan. Abinda Abul Fatih ya faɗa yana nan. Abinda Junaidu ya faɗa yana nan. Abinda Abul Fatih ya faɗa yana nan. Sun ci mutuncinmu, sun ci mutuncin sunna, sun zage Dr. Idris lokacin mutuwarsa. Ina hukumar jihar Bauchi take? Ina 'yan sandan jihar Bauchi suke? Me yasa ba ku kama su ba? Me yasa ba ku kama su ba? Me yasa ba ku kama su ba? Saboda haka wannan abin da yake gudana, wannan abin da yake gudana, duk wani abin da ka gani yana tafiya, yana tafiya ne ƙarƙashin adalci. Duk abin da ake nema a yi, ƙasa fa ba ta zama lafiya sai da adalci a cikinta. Mu abin da muka faɗa shine idan mutum aka samu ya yi laifi, a hukunta shi da irin laifinsa. Yawa, kowa ya sani, wallahi tallahi, inda mu masu tada hankali ne, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Saboda irin abubuwan da suke mana, irin abubuwan da suke mana. A nan jihar Bauchi, a ranar da Dr. Idris ya rasu, wani ya hau kan mimbari a nan titin Jahun, ya yi zagi na rashin mutunci. Me kuka ɗauka a kansa? Wa ya tanka masa? A ranar da Dr. Idris ya rasu, a ranar Abul Fatih ya fito yake cewa ya yi mutuwan mushe, Allah ya raba shi waida da taimakon Annabi. Muna ji, muna gani. Waye taɓa shi? Waye kai ƙaransa? Kun kama shi? Kun kama shi? Wannan shine adalci? Ku gaya mana, idan gwamnatin Najeriya ta koma da 'yan dariƙa ne, sai a fito a faɗa. Aina adala? Idan gwamnatin jihar Bauchi na 'yan dariƙa ne, ku fito ku faɗa. Tsakaninmu da 2027 ba nisa, don mu san zaman da za mu yi da kai. Yawa. Saboda haka wannan abin da yake faruwa a jihar Bauchi zalunci ne. Zalunci ne fitowar rana. Malaman jihar Bauchi, ya rage naku. A Bauchi, Allah maɗaukakin sarki ya wadata Bauchi da malamai. Akwai malamai na sunna da wanda muke da saɓani da su, da waɗanda ma ba mu da saɓani da su cikin ƙungiya, da wanda suke ba 'yan ƙungiya ba. Wannan faɗan ba na faɗan Dutsen Tanshi ba ne ita kaɗai. Rigimar Yusuf Ismail rigima ne tsakanin sunna da ɗariƙa. Yawa, saboda haka babu dalili ba, wallahi a matsayinka na malamin izala, a matsayinka na malamin sunna, na rantse da Allah baka da abin da zaka faɗa gaban Allah a lokacin da ka bari sunna ta tozarta da abin da muke hange zai iya faruwa. Ana tsorata matasan sunna akan karantar da sunna. An kama wannan, yanzu ba a yi komi a kansa ba, an wuce da shi prison wata ɗaya. Ana ta wasa da hankalinmu. Yau a je a ce sai gobe, jibi a ce a kai interest akan kaza.
Ku ba ku da tunani ne, malaman jihar nan? Cewa wannan abun, yadda matasan nan suke tasowa suna ganin wannan ya wulakanta saboda an kama shi, kuma 'yan ɗariƙa suka sa aka kama shi, ya wulakanta. Wani matashi ne idan ba kana da ƙarfin zuciya ba za ka iya ƙoƙari kai haka? Ko kana da niyya, mahaifinka na iya hana ka. Ba ku da tunani akan wannan? Shin amanan wannan addinin ba hannunku yake ba? Ko kuna tsammanin Allah ba zai tambaye ku ba ne? Ina malaman izalan garin nan suke? Ina malaman sunna suke yi? Ina malaman salafiya na jihar Bauchi suke? Ina malaman da suke da faɗa ajin suke? Ina wanda suke gadaran su yayinmu ne suna iya faɗa a garin? Ina suke? Ina suke? Kuna ganin wannan faɗan mu ya shafa mu kadai? Wannan faɗan, wannan kama Yusuf Ismail, faɗa ce ta ahlus sunna gaba ɗaya. Kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Ba matsalar ka bace ko? Saboda ba ɗanka ba ne, ba ɗalibinka ba ne, bai shafe ka ba. Dan munafurci sai ka ja gefe kana cewa shi ya jawo kansa. Ko mutum shi ya jawo kansa, ba za ka zo ka kai abin da za ka iya yi ba. Magana ake na sunna. Wani ba dalili ba ne ba. Saboda haka wallahi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga malaman jihar Bauchi da malaman ƙasar nan, ahlus sunna gaba ɗayan ku. Wallahi wannan abin da kuka ɗauka, rigimar ku da malam da ta ƙare lokacin mutuwarsa, abin da muka zata, jama'ar da Allah ya tara masa cikin ƙaramin lokaci zai iya zama wa'azi da izina ma kowa a cikin ku, kuma masu hankali a cikinsu sun gane. To amma adawa da faɗa da rigimar da ake yi da malam bai kamata ya koma kanwa kan ɗaliban malam ba, bai kamata kuma ya koma ma kan ɗan midiyan malam ba. A yau akwai malami guda ɗaya tak a jihar nan wanda idan ya ce Yusuf Ismail ba zai kwana ba, ba zai kwana ba. Me laifin da ya yi? Me laifin da ya yi wanda ba su yi ba? Ka faɗi guda ɗaya, ka faɗa. Me laifin da ya yi wanda ba su yi ba?
Sun yi wanda ya fi nashi ma, malam.
So saboda haka ku sani dai wannan ba mu kuke batawa ba, ba mu kuke ciwo zarafi ba, ba mu ake kaskantarwa ba. Wallahi kuna kaskantar da sunna ne gaba ɗaya, kuma kuna sanya tsoron karantar da sunna wa matasan ku masu tasowa. Wallahi kuna sa musu tsoro ne wannan. Yawa, saboda haka shi yasa matasan mu yanzu abin da suke da buƙata shine ƙarfafa zuciya. A daidai lokacin da su je yau an kama wane, yau an wulakanta wane, wane ana zagin sa, amma sun yadda suna karatun. Yaya kake ji idan suka ji cewa an kama wane, an gaza a fito da shi? Duk malaman da kuke kallo na sunna ne a matsayin su na yayunku, ko akwai saɓani a tsakanin ku da shi, ku da su, sun ja bakin su sun yi shiru akai, bai shafe su ba. Ya kuke jin makoman ɗalibanku a nan gaba? Ina makoman sunna a nan gaba a Bauchi? Ina makomanta take? Su waye isa yi wa nasu haka? Waye isa yi wa nasu haka? Waye isa yi wa nasu haka? A lokacin kadiyan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akwai lokacin da muka ɗauki ƙara, Nasiru cewa yayi wa annabi ɗan ƙanƙani. Muka kai ƙaransa ƙarƙashin matasan suna, ka kai ƙaransa police headquarter. Na rantse da Allah muna fita a police headquarter ba mu fi awa 2 ba aka sake shi. Amma lokacin da suka zargi malam, ka gaya mun wata nawa malam yayi, kwana nawa malam yayi a abin nan, a prison? Malam ya zo yayi bayani, yayi bayani, ya ce ba abin da yake nufi ba kenan. Idan aka zo aka kama shi aka kai shi again, yaron nan shi ma ya fito yayi bayani ya ce ba haka yake nufi ba, shi aka yarda da nashi, aka ƙyale shi, ba wanda ya sake kama shi. Wannan shine adalci? Wannan adalci ne? Adalci ne wannan? Saboda haka muna kira zuwa ga hukuma daga sama har ƙasa. Yawa, ahlus sunna sun rasa adalci a jihar Bauchi. Zalunci ne tsagwaryanta wannan. Yawa, zalunci ne wannan. Yawa, saboda haka mu na mu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Saboda haka karantarwar sunna, wallahi summa tallahi ba za ta kwanta ba. Duk lokacin da kake tsammanin wani ya kwanta ma, wani zai tashi a lokacin. Saboda haka ya rage naku, da Allah muka dogara. Ku tashi ku yi abin da ya dace domin a ceto ahlus sunna daga ƙangin rashin mutunci da ƙasƙancin da suke fama da shi a jihar Bauchi. Yawa, kuma za a iya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A ƙarshe wannan shine abin da zan faɗa. Ina addu'a wayannan bayin Allah wayanda suka gina wannan masallaci, suka masa suna na tunawa da babban malaminmu, Ash-Sheikhul Allama Dr. Tauhid, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, Imami Ahli Tauhid na jihar Bauchi. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa Muku yadda kuka gina wannan masallaci, Allah madaukakin sarki ya gina muku katafaren gida a gidan aljanna. Shi kuma malam, Allah madaukakin sarki ya kai ladan zuwa kabarinsa. Allah madaukakin sarki ya sa abubuwan da ya daura mu akai, Allah ya sa mu yi riko da shi bisa abin da ya kamata. Inda muke da kurakurai, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin ɗaukan me karatu a gabansa, sai ce to ka nemo wanda zai dinga karanta maka bakin kana ji. Eh, sai yaro ne da kayan aiki. Ha'a, sai fa aka zo fa malam Imamu Malik ya zo ya bashi dama, ya ce a'a, ya bashi dama dai ya karanta. To so da yawa da akwai ƙarancin takardu, littattafai, ba kamar yanzu ba ne. So magabata na ƙwarai irin su Imamu Bukhari da su Imamu Muslim da su Imamu Malik da sauransu, ka sani fa su fa ilimin fa ana ba su ne da kai suna karɓa. Hadisai ne za a zo a zuba mutum guda 50, take yana jin su yana sha ne, yana ji yana shanyewa ne. Alaji, kai yanzu aka ƙara shafi 10 an karɓa, sai ka ga riƙe su yana zame ma aiki ko? To sai ya ce masa to yazo, sai Imamu Malik, sai Imamu Shafi'i yake cewa a'a, zai iya abin da ya ce. To ya ɗauko littafi ya ce a'a, ai zai iya bayarwa da kai. Yace Muwatta zaka karanta? Yace masa eh. Tilqaiyan zaka iya kawo ta? Yace ƙwarai da gaske, ai tana nan anan. Yace to karanta mu inji. Kawai Imamu Shafi'i ya fara zaro masa, ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga karantawa, karantawa kawai yake. Saboda Imamu Shafi'i Allah ya bashi magnet ƙwaƙwalwa. Da shi da Imamu Bukhari, ka san sun aje tarihi mai girman gaske. Imamu Bukhari ne aka zo da hadisai 100 lalatattu. Kowanne mutum ɗaya yana da mutum 10 masu ɗauke da hadisai 100. In ka kawo lalatattunka guda 10, sai ya haddace su a lokacin. Take yake haddacewa. Wancan ma ya kawo nashi kuma ya zo ya juye maka, kai ne wani da ka kawo hadisai 10 lalatattu ko? To ga sunan, karɓe su, amma ga masu kyau nan, riƙe su. Da isnadin su da komi. Haddasana wani an wani an wani, da ka cakuɗa sai ya kawo maka naka mara kyau, sai ya baka mai kyau. Haka sai da ya gyara hadisai 100 ya kawo su da kayi. A lokacin ake faɗa fa, a lokacin yake haddansu. Malam. Gangaren kenan malam. Asalin gangaren ɗin kenan wannan. To irin ƙwaƙwalwan da Allah maɗaukakin sarki ya musu dama, Allah ya ba su wannan ne don su yi aiki ba me wa addini. Su domin su ba wani abin da suke nema su ba, la yuridu minkum jaza'an wala shakura ne su. Ba abin da suke nema a wajenka wanda ya wuce mene? Wanda ya wuce kawai su aiki wa addinin Allah kawai suke nema. Wannan abun Imamu Malik rahimahullah shine abin da ya faru. Yayi tafiya zuwa wato ainihin Najar, Imamu Shafi'i kai. A lokacin da Imamu Malik ya rasu, sai aka ga cewa Imamu Malik ya samu ilimi mai girman gaske. Saboda haka ya ci gaba da yawo wajen neman ilimi har ya je Yaman, da ya dawo kuma ya sake dawowa Baghdad. A Baghdad ne aka samu matsala da shi. Lamma nazala Shafi'i bil Yaman, lokacin da Imamu Shafi'i ya je Yaman, wa min a'maliha Najran kana biha walin zalim. A lokacin suna da gwamna azzalimi a ina? A Yaman, a Najran. Fa kana Shafi'i ya khuzu ala yadayhi ayyan sahu wa yanhahu. Imamu Shafi'i da ya zo ya tarar da shi azzalumi ne, to bai yi shiru ba, sai ya dinga yin wa'azi yana masa nasiha, ka ji tsoron Allah, kana zalunci. Ina fata an gane. Haka abin yake. Malami ne ya zo gari bako, sai ya samu gwamnan garin azzalumi ne. Saboda haka dole yi nasiha, saboda iza zahara al-fasadu wa sakata al-alim fa alaihi la'natullah. Idan barna ta bayyana, malami yana kallo ya shiru, Allah ya tsine masa. Su kuma su sun yadda kai malam. A lokacin ya ce masa, ya ce kai azzalumi ne, ka gyara zaluncin da kake wa al'umma. Saboda haka wa yamna mazalimahu, ya hana zaluncin da yake yi, an tasila ila min tahti wilayatihi, har labari ya kai ma wannan gwamnan. Fa rubama nala Shafi'i zalika alwali bin naqad, suka dinga kai kawo tare da wannan wane, wannan wato ainihin gwamna, har aka zo wato ainihin gwamnan nan yasa a kamo Imamu wane? Imamu Shafi'i. Kaji kenan. Saboda haka wali Najran daga cikin Abbasiyin ya zo ya fara tuhuman Imamu Shafi'i bi annahu ma'al alawiyya, yana tare da waɗanda suke so su yi ku wa wani, wa wato ainihin gwamnatinsu. Sai ya bi ƙoƙari, saboda shi ya san shi azalimi ne a Najran, sai ya ƙoƙari ya haɗa Imamu Shafi'i faɗa da Haruna Rashid, shine shugaban ƙasa a wannan lokacin. Sai ya ce ya Imamu Shafi'i ya zo yana tunzura mutane, ana yunkurin za a yi ku wa gwamnatinka. Kaji ko? Yawa. Wannan abin ya saka A lokacin kusan kuma an dace da wannan inna tis'ata min alawiyina taharraku, akwai mutum kusan tara daga cikin alawiyin sun yi motsi akan suna so su mene, su karɓi gwamnati. Sai aka dace aka haɗa munafurci a daidai kan wannan gaban. To me shugaban kasa zai yi? Kaga dole ya ɗauki mataki. Saboda haka sai ce inni akhafu an yakhruju, ina tsoron kasu yi amfani da Imam Shafi'i fa a maka ku. Wa in ha huna rajulun min waladi Shafi al-Matlab al-Matlabi wala amr li ma'ahu wala nahi. Yace akwai wani mutumi daga cikin wato ainihin dangin gidan Annabi, ban isa in masa umarni ko in hana shi ba, baya jin maganan kowa a gari. Imam Shafi'i kenan. Ya tura takarda mawa gwamnan nan, ya tura wa Haruna Rashid. Saboda haka sai aka zo aka kamo Imam Shafi'i, ya amalu bi lisanihi, ya ce yana yin amfani da harshensa ma la yaqdiru alaihi al-maqatil bisayfi, abin da mai ɗaukan bindiga da takwabi baya iya yi. Yace saboda haka Imam Shafi'i na da hatsari, harshensa na da hatsari. Nan gaba in aka ci gaba to za a kada gwamnan, kuma za a yadda mene, gwamnatin Haruna Rashid. To saboda haka sai aka zo, to akwai Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani, malami Imam Shafi'i ne, kuma shi malami ne nawa na gwamnati na Haruna Rashid. Sai aka sa kamo Imam Shafi'i, aka Imam Shafi'i aka zo da shi ana tuhumar sa. Yace ya amiral mu'minin, ma taqulu fi rajulaini ahaduhuma yarani akahu wal akhar yarani abdahu, ayyuhuma ahabbu ilayya? Saboda haka idan aka zo da Imam Shafi'i an gama haɗa masa gabar da yamma, me ya rage? A kai shi prison. Ba munafurcin da ba su haɗa ba a wannan lokacin. Sai sarki ya bashi, shugaban kasa ya bashi dama yayi magana. Sai ya ce ya kai amiral mu'minin, ya ce ka bani labari, mutum ne ɓangare ne guda biyu, ɗaya yana kallo na matsayin ɗan uwansa, su ne suwa alawiyin, tunda shi ma duk jinin manzon Allah ne. Ɗaya kuma yana mun kallon bawansa ne, wa ya fi cancanta in so a tsakaninsu? Sai ya ce bawa, wanda ya fi cancanta ka so shine ɗan uwanka. Kala sai ce to fa zaka anta ya amiral mu'minin, kamar haka ne kai amiral mu'minin, innakum waladu Abbas, ku 'ya'yan Abbas ne. Saboda haka wa hum waladu Ali, su kuma 'ya'yan Aliyu ne. Wa nahnu banu al-Muttalib, mu kuma 'ya'yan banu Muttalib ne. Wa fa antum waladu Abbas tarawna ikhwanakum, ku ƴan uwan, ku 'ya'yan gidan Abbas kuna mana kallon 'yan uwanku, su kuma suna mana kallon mu bayin su ne. Saboda haka ai in soyayya ne ma nafi son ka fiye da su. To amma munafunci aka zo aka haɗa, gwamnan nan azzalumi ne da yake kaza. Kafin tukuna Haruna Rashid ya fahimci abin. Duk da haka ‘yan haɗa waje ba su fasa ba, amma sai da dai Muhammad Ash-Shaybani, Muhammad Hassan Ash-Shaybani sai da ya sa baki tukunna Imam Shafi'i Allah madaukakin sarki ya tseratar da shi. Wannan bala'in ta faru a Baghdad, kuma Imam Shafi'i aka zo aka neme shi a lokacin da ya wannan gwagwarmayan da gwamnan nan da shugaban ƙasa fa, a lokacin ba tsoho ba ne, shekaransa 34. Yaro ne ko ba yaro ba ne? A wajen ulama'u capacity shin yaro ne shi? Yawa. Fakanat hazihi almihna khairan lahu. Wannan da gwamna da Imam Shafi'i sai ta jame masa alkhairi. Saboda haka Imam Shafi'i sai ya zama ne ci gaba da karantarwansa, ya ci gaba da yada ilimi har sai da ta kai ma matakin wato ainihin ya karɓi kusan wato ainihin Hijaz wajen karantarwa da wato ainihin karanta da al'umma. Ya tattauna da mutane daban-daban, yana da munakasha da munazara da mutane bila adadin. Imam Shafi'i ya yi munazara da yawa, kuma sannan bayan daga nan Imam Shafi'i ya samu daman dawowa zuwa Makka. Malam, lokaci yayi ne? To Allah ya samu dace. Ban je kan Imamu Ahlus Sunna ba, za ku ya guri ku ba mu minti 5 mu yi magana akan wane, akan Imamu Ahlus Sunna. Imamu Shafi'i haka rayuwarsa ta kasance har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Lokacin da ya zo rasuwar Imamu Shafi'i, a taƙaice a gurguje, Imamu Shafi'i rahimahullah, lokacin da Allah madaukakin sarki ya zo karɓar rayuwarsa, malamai suna cewa ya rasu ne a garin Misra. Kuma lokacin da ya kasance ya fahimci duniyar nan lalle ba wajen zama bace, an yi aiki wa addini, yana da fatawa jadida da kadima, sai ya zo rera wasu baiti yana cewa ilaikal ilahal khalq Arfa ragbati wa in kunta ya zalmanni wal judi mujriman. Yace walamma qasa qalbi wa daqat madhhabi, ya ce ja'altu ar-raja minni li afwika sulaman tu'azimni zambi falamma qarantuhu Bi'afwika rabbi kana afuka a'zama. Yace fama zalat, ya ce fama zilta za afwin an zambi lam tazal. Yace tajudu wa ta'fu minnatan wa takarruman, falawlaka lam yasmid li iblisa abidun, fa kaifa wa qad agwi safiyaka adama. Ya rere wa'annan baituttuka, a ƙarshe sai yake cewa fa fi yaqzati shauqun wa fi afwati muna tulahiq khutwi nashwatan wa tarannuman. Yace wa man ya'tasim billahi yaslum min alwara. Yace wa man yarjuhu hayhata an yatanaddama. Yana cewa duk wanda ya dogara ga Allah, baituka ne wanda suke cike da komawa zuwa ga Allah da tsantsabaryan tauhidi a yayin da mutuwa ta cimma mutum. Imam Shafi'i ya rasu a Rajab shekara ta 200 da wato ainihin huɗu, kuma malamai suka ce yana da shekara wato ainihin 54. Yana da shekara 54. Imam Shafi'i tuwfiya Shafi'i lailatul Juma'a, ya rasu ne a daren Juma'a. Alhamis daren me? Ba'da isha, bayan sallan isha'i al-akhira, ba'da ma sallal maghrib, bayan sallan magriba, akhir min ayyamin Rajab, wa dafanahu yawm al-juma'a, kuma aka bisina shi a ranan yaushe? A ranan Juma'a. Fansarafna fara'aina hilal Sha'ban. Ima malamai suka ce a wancan lokacin muka koma sai muka tarar da watan Sha'ban ta kama. Ya rasu yana da shekara 54. Wayannan malaman yan gwagwarmaya ne. A cikin su kaji akwai wanda ba kama ba? Wai akwai wanda ba kama ba? To ka tambayi kanka, kai da ba a kama ka ba, da mu da ake kamawa, waye yake kan waye ne, waye yake kan da'awan gaskiya da mu da kai? Eh? Kai da ba a maka sharri ba kana yawo a motan kalami lafiya, da mu da ake mana sharri kullum, da mu da kai waye akan daidai? Wannan shine tambayan da nake so mu yi wa ulama wa capacity. To idan taratsi ne da rashin ilimi yake ja a maka sharri a zage ka, su wayannan duk me yasa aka kama su? Rashin ilimi ne yasa aka kama su? Taratsi ne yasa aka kama su? Ba sa fahimtar karatun ne? Ba su iya jan bakin ba ne? To ya aka yi haka? Shin ba su da usulubi ne su? Allah ya shiryar da mu. Mu yi haƙuri mu karanta Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, a kansa karatun yake. Al-haqiqi. Eh, ba mai na ba, ba photocopy ba, ba jebun ba. Asalin original din. Asalin authentic din. Automatic din, ba manual din ba. Yace Abu Abdullah. Waye Imamu Ahmad bin Hanbal? Sunansa Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal sunansa kenan. An haife shi a shekara ta 164. Faqihi ne, malamin hadisi ne. Kuma sannan bayan haka yana ɗaya daga cikin malamai ulama'ul arba wayanda suka rayu a wancan lokacin. Mazhabar da yake tafiya akan ta ta zama ce da take tafiya a ƙarƙashin alkitabu was sunna. Ya rayu a Baghdad kuma ya samu ƙalubale tunda an kama shi an ɗaure shi. Ina fata an gane. Imamu Shafi'i ya taso ne yana maraya. Ka gane ba a maraya sai wa? Sai ragu. Imamu Shafi'i maraya ne. Imamu Ahmad bin Hanbal maraya ne. Ya taso cikin maraici, yayi karatu, yayi yawo garuruwa daban-daban wajen neman ilimi. Ya shiga Iraq, ya shiga Hijaz, ya shiga Tehama, ya shiga Yaman. Duk yana neman ilimi. Saboda haka in kana neman ilimin da zaka amfani al'umma, so da yawa sai ka bar garinku. Ina fata an gane. Saboda haka amma Imamu Ahmad bin Hanbal shi bai fara karantarwa ba kusan sai da ya kai kusan shekara 40. Sabanin Imamu Shafi'i malamin sa. Imamu Shafi'i a lokacin shi ya fara karanta, ya fara ba da fatawa ma tun bai kai shekara 20 ba. Yawa, ai mu kuwa ko ido ba mudu ba, wai ya san kima. Yawa, ko a ido ka san dai mun fi 20 ko? Yawa, shi ne ai. Yawa, saboda haka Imamu Ahmad bin Hanbal ya sha kamu matuka sosai. Kusan ya rayu kusan shekaru 15 ana bugawa da shi akan khalqul Qur'an. Shin Qur'ani halittan Allah ne ko kuma mene? Ko maganan Allah ne? Akan wannan ya samu matsala da Ma'mun. Ja'ad bin Dirham, shugaban 'yan ɗariƙa na baya wanda aka yanka shi ranar lahiya. Shugaban aƙidan 'yan ɗariƙa masu ta'awilus sifat shine shugabansu, da shi da yaronsa ɗalibinsa Jahan bin Safwan.
Jahm bin Safwan dukkanin su kashe su aka yi. Jahm bin Safwan yunkurin ku yasa aka kama shi aka kashe shi. Kamar yadda ai yanzu akwai wani malamin su da ake zargin sa ko da suke ta tsamin baki a cikin social media. To shi shugaban ƙungiyar su ta asali Ja'ad bin Dirham, asalinsa mulhidi ne, zindiki ne. Kuma ya samo aqidan ne shi kuma daga wajen Labid bin al-A'sam al-Yahudi. Shi yasa duk wani malamin dariƙa da aka samu malamin tsubbu ne. Saboda Labid bin al-A'sam al-Yahudi shine wanda ya tsubbu wa annabi. Shi ya sihiri wa annabi. Kuma shine ubangidan Ja'ad bin Dirham. Shi kuma Ja'ad bin Dirham shine ubangidan Safwan, Jahan bin Safwan. Jahan bin Safwan daga shine aqidan ɗariƙan Tijjaniya ta samu asali. A haba malam, duk haka ne. Haba malam, ai shi yasa in baka karanci tarihi ba da sauranka. Malam, idan ka san tarihi ka gama da mutanen banza. Shi yasa ba wata aqida wallahi da za ta zo darai darai warai ware muke kallanta. Yawa, Allah ya saka malamin mu da alkhairi, ya koyar da mu aqida. Duk inda muka je kafan mu daram ne insha Allah. Ba gudu ba ja da baya. Saboda haka kana fara kwana mukan fahimci a wani gida kake. Allah ya sa mu dace. Imam Ahmad bin Hanbal, bari mu je kan mihinatuhu kai tsaye, jarraba wanda ya samu a taƙaice. Imam Ahmad bin Hanbal ya samu jarrabawa matuƙa sosai, kuma ya karantar da al'umma. Imam Ibn Jawzi yana faɗa, Imam Ahmad bin Hanbal Allah madaukakin sarki ya masa baiwa da ilimi. Ya samu kansa a wato ainihin cikin jarrabawoyi iri-iri ta hanyar da malaman gwamnati su suka tada shi faɗa da gwamnati. Yayi faɗa da Ma'amun, yayi rikici da wane, da Almutawakkil. Ina fata an gane, yayi rikici kai da Alwasiku. Kazalika kuma suka zo suka yi da wane malam, har lokacin yayi, har minti 5 din yayi ne. Ƙarfe nawa yanzu? Yanzu ƙarfe 8. To ya ba mu minti nawa da aka ƙara mana malam? A ta ma karatu ke rai. Akwai wanda zai karatu ne? Okay, akwai wanda zai karatu bayan nan?
Akwai mutane biyu wanda su.
Okay. To, na. Okay, to ba damuwa. Insha Allah ta'ala, to bari mu samu wajen direwa. Sai mu dire. Malam, ka yi haƙuri ka ba mu minti 5 din mu karanta miki na tuku. Ba lokaci. Ma'amun ya kama Imam Ahmad bin Hanbal. Kuma malaman gwamnati su suka yi ƙoƙari wajen haddasa fitinan. Ja'ad Ibn Abi Da'ud shine malami a wancan lokacin da ya haɗa Ahmad da Ma'amun. Aqida ce da aka ɗauko ta wacce gwamnati take tabwilinta. Kamar lokacin da iyaka na abudu iyaka nasta'in ta ɗauko, gwamnati ta shiga cikin rigima bata san kan abun ba. Sai aka sayyasa abun aka maida ita abun nan. To amma Ma'amun ya ƙarshen sa ya kasance? Jarrabawa nawa suka samu? Malaman Allah irin su Imam Ahmad bin Hanbal tsayuwa suka yi akan aqidar su. Da shi da Muhammad bin Ishaq suka tsaya tare da shi da Nuh bin Ishaq kai suka tsaya akan kafarsu, wanda aka zo aka kama su. Akwai malaman da aka kama, akwai wanda da aka kama su suka ji wuta suka sauka akan fahimta su aka sake su. Yawa. Yawa. Suka ce an dumama su. Ya dumama fa. Kar ka sake kai ma ka dumama. Yawa. Saboda haka suka zo suka ce su babu lalle ba wani dole a cikin wannan abu, sai suka sauka kan fahimtar su. Aka sake su. Nuh bin Ishaq kusan a cikin abin da aka ɗauke su aka sa su a prison, aka dinga gana musu azaba. Ahmad bin Hanbal akan sai ya ce Alqur'ani halittan Allah ne, ya ki faɗa. Ɗayan Nuh bin Ishaq aka fito da shi akan hanya, wasu malamai suka ce za a kai shi can wajen shugaban Ma'amun din da aka kai shi a Baghdad, a can headquarter kenan a Asima, akan hanya ya rasu, suka ce a cikin prison din ya rasu. Ahmad bin Hanbal kuma aka je da shi aka dinga bugawa, aka buga, aka buga, malaman nan ya buji-bujin su ya watsar da su. Da lokaci na son karanta muku mukabalan yadda ta kasance ne. Ya daka su da kyau, amma duk da haka sai da aka wulaƙanta shi, aka ɗauke shi aka sa shi a prison. Daga baya Ma'amun ya mutu, ya ba da wasiya wa Alwasiku. Alwasiku ya zo ya ɗaura, shi ma ya zo ya mutu. Bayan ya mutu kuma har zuwan Almutawakkil, Almutawakkil Shine wanda ya zo shi a matsayinsa na malami na a matsayinsa na ɗalibi na Ahlus Sunna, ya zo ya karɓi mulkin. Da ya karɓi mulkin, shine ya ceto wa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal, Mu'tasim da Alwasiq da Ma'amun, dukkaninsu ya sha wahala a wajensu. Almutawakkil shine wanda ya zo a matsayinsa na ɗalibinsa, saboda a lokacin ya karantar, ya fahimci karantarwansa, har ya zo ya fahimci addini, kuma shine ya zo ya fitar da Ahmad bin Hanbal. To amma Allah shaida da zamu karanta abu kaɗan da za mu yi tsokaci akan wannan shine Ahmad bin Hanbal bayan ya fito, an zo an ɗauki Qadir Kudata an bashi shugaban alƙalai, kuma aka ɗauko kuɗi masu yawa aka bashi, sai ya ƙi karɓa, ya ce a'a. Kusan shekara da shekaru yayi yana fama. Lokacin da ɗalibin sai ya samu mulki, sai ya ɗauko mukami sai ya bashi, ya ce a'a, ya ƙi karɓa. Saboda haka malaman sunna, shawari a nan wajen, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a bai karɓi mulkin su ba, wakilci ya tura aka je aka yi. Idan malami na son zaman lafiya, ya tura wakilci a je a wakilce shi, ya dinga sanya idanu da nasiha, yafi alheri. Amma in ka karɓa, to watan wata rana ka ce yaranta ne abin da kai a baya. Ka ji na ɗaya? Na biyu, kuɗin da aka kawo, Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce baya buƙatan wannan kuɗin, duk da cewa ya wahala, ya sha wahala matuƙa gaya sosai. Ya ce baya buƙatan wannan kuɗin. Matarsa ta ce, "Haba kai kuwa, wannan fitinan har yaushe? An kama ka shekara da shekaru, mun ci kargo a gidan nan, an ci tafasa, an ci kaza, a kawo miliyan 100 ka ce ba za ka karɓa ba? Ai wannan mugunta ne ma." Ko ba ku tuna ba ne? Ai mugunta yake wa ɗalibansa, baya karɓa ya ba su. Allah ya sawake. Saboda haka sai ya zo sai ya ce mata, to fitinan wannan kuɗin ya fi fitinan zaman shekaru, shekara da shekaru da na yi a cikin wannan. Saboda haka yi dodging ɗin kuɗin, bai karɓa ba, ya mayar musu da kuɗinsu. A ƙarshe, wani kyauta Allah ya masa? Mutuwarsa ta zamo abin izina wa al'umma. An yi cincirundu wanda mutane sun sha mamaki matuƙa sosai. Imamu Ahmad bin Hanbal dama ya faɗa musu, "Bainana wa bainakum yawmul janaza." Tsakanin mu da ku ranan tantance tsakanin zare da abawa shine ranan jana'iza. Kuma a ranan jana'izan Allah ya gwada musu. Bainana wa bainakum yawmul janaza. Tsakanin mu da ku shine yawmul janaza. Wannan biography na malaman abin izina ne ga malaman yanzu. Duk malaman da suka gabata, wayannan malamai guda huɗu, shi yasa na so da lokaci in yi bayani akan su da kyau a fahimce su. Amma na san saƙon ya isa da ikon Allah. Ya rage yanzu wayannan malaman, ko me ya je ya dawo, duk abin da suke kai a cikin su malamai hudun nan, ba wanda ba a kama ba, ba wanda ba a ci mutuncinsa ba, ba wanda ba a ci zarafinsa ba, ba wanda gwamnatin zamaninsa ba ta wulaƙanta shi ba. To ina ba kuma malaman da a yanzu ke ganin zaman lafiya shine da'awarka tana da kyau shine kasance ba a kama ka ba. Da'awarka tana da kyau shine baka je prison ba. Da'awarka tana tafiya daidai shine ba a zage ka a cikin gari. Wai da'awarka tana tafiya daidai shine kada ka jawo abin da za a zage ka, zagi iyayenka. Ba ku fahimta ba. Ba ku fahimta ba. Saboda gaskiya da hanyar magabata yayi gabar, kun yi yamma. Saboda haka a koma a yi gyara. Duk wanda kaga an kama ko an ci mutuncinsa, to na kan daidai din ne. Idan wannan daidai din da yake kai din ba zai hana ya samu kuskure ba. Saboda haka buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga malaman Bauchi akan ƙadiyar Yusuf Ismail. Yusuf Ismail kama shi da aka yi zalunci ne, kuma ƙadiyya ce da take tafiya ƙarƙashin zalunci da cin zarafin ahlus sunna da raina sunna da cin zarafin sunna da ƙoƙarin tayar da zaune tsaye. Saboda duk abin da ake zargin Yusuf Ismail yayi, Junaidu yayi a garin nan. Yawa. Abul Fatihi yayi a garin nan. Nasiru yayi a garin nan. Sannan kuma an yi ƙaran su, ba wanda ya kama su. Naziru ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi zagi ta rashin mutunci. Ya ce sai sun zo sun ƙona masallacin Dr. Idris. Me aka masa? An yi ƙaransa. Ina shugabanci yake a jihar Bauchi? Ina hukumar jihar Bauchi take? Ina adalci yake? Saboda haka ku sake Yusuf Ismail. Ku sake shi idan ba zalunci kuke yi ba. Idan ba zalunci da cin zarafin al'umma kuke yi ba, ku sake shi. Gwamnatin Najeriya, idan ka zo kofan kowace high court, za ka tarar da wani gunki an yi haka da shi, Idanunsa a rufe, wanda ake kiranta da suna Justina. Iyakan abin da ta sani shine adalci. Ina adalcin yake a jihar Bauchi? Shin hukumar jihar Bauchi na 'yan ɗariƙa ne? Shin 'yan ɗariƙa ne kaɗai suke da haƙƙi? Idan suka kai ƙara a mutunta su? Su ne kaɗai idan suka kai ƙara ba za sa interest akan ƙaransu ba? Mu ba mu da haƙƙi ne? Mu ba 'yan Bauchi indigene ba ne? A koma a je a bibi tarihinsu, da daman su foreigners ne. Ubansu ma foreigners ne a jihar Bauchi. Bayi da cibi a jihar Bauchi. Dan me yasa ake walakanta 'yan Bauchi indigene? Akan me? Saboda me? Saboda haka muna kira zuwa ga hukuma ta ji tsoron Allah, ta yi adalci ma wannan matashin yaron. Ku saki Yusuf Ismail. Abinda ake masa zalunci ne. Abinda aka mana kuma zalunci ne. Yawa, saboda haka duk abinda suka yi, duk abinda Naziru ya faɗa yana nan. Abinda Abul Fatih ya faɗa yana nan. Abinda Junaidu ya faɗa yana nan. Abinda Abul Fatih ya faɗa yana nan. Sun ci mutuncinmu, sun ci mutuncin sunna, sun zage Dr. Idris lokacin mutuwarsa. Ina hukumar jihar Bauchi take? Ina 'yan sandan jihar Bauchi suke? Me yasa ba ku kama su ba? Me yasa ba ku kama su ba? Me yasa ba ku kama su ba? Saboda haka wannan abin da yake gudana, wannan abin da yake gudana, duk wani abin da ka gani yana tafiya, yana tafiya ne ƙarƙashin adalci. Duk abin da ake nema a yi, ƙasa fa ba ta zama lafiya sai da adalci a cikinta. Mu abin da muka faɗa shine idan mutum aka samu ya yi laifi, a hukunta shi da irin laifinsa. Yawa, kowa ya sani, wallahi tallahi, inda mu masu tada hankali ne, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Saboda irin abubuwan da suke mana, irin abubuwan da suke mana. A nan jihar Bauchi, a ranar da Dr. Idris ya rasu, wani ya hau kan mimbari a nan titin Jahun, ya yi zagi na rashin mutunci. Me kuka ɗauka a kansa? Wa ya tanka masa? A ranar da Dr. Idris ya rasu, a ranar Abul Fatih ya fito yake cewa ya yi mutuwan mushe, Allah ya raba shi waida da taimakon Annabi. Muna ji, muna gani. Waye taɓa shi? Waye kai ƙaransa? Kun kama shi? Kun kama shi? Wannan shine adalci? Ku gaya mana, idan gwamnatin Najeriya ta koma da 'yan ɗariƙa ne, sai a fito a faɗa. Aina adala? Idan gwamnatin jihar Bauchi na 'yan ɗariƙa ne, ku fito ku faɗa. Tsakaninmu da 2027 ba nisa, don mu san zaman da za mu yi da kai. Yawa. Saboda haka wannan abin da yake faruwa a jihar Bauchi zalunci ne. Zalunci ne fitowar rana. Malaman jihar Bauchi, ya rage naku. A Bauchi, Allah maɗaukakin sarki ya wadata Bauchi da malamai. Akwai malamai na sunna da wanda muke da saɓani da su, da waɗanda ma ba mu da saɓani da su cikin ƙungiya, da wanda suke ba 'yan ƙungiya ba. Wannan faɗan ba na faɗan Dutsen Tanshi ba ne ita kaɗai. Rigimar Yusuf Ismail rigima ne tsakanin sunna da ɗariƙa. Yawa, saboda haka babu dalili ba, wallahi, a matsayinka na malamin izala, a matsayinka na malamin sunna, na rantse da Allah baka da abin da zaka faɗa gaban Allah a lokacin da ka bari sunna ta tozarta, da abin da muke hange zai iya faruwa. Ana tsorata matasan sunna akan karantar da sunna. An kama wannan, yanzu ba a yi komi a kansa ba, an wuce da shi prison wata ɗaya. Ana ta wasa da hankalinmu. Yau a je a ce sai gobe, jibi a ce akai interest akan kaza. Ku ba ku da tunani ne, malaman jihar nan? Cewa wannan abun, yadda matasan nan suke tasowa suna ganin wannan ya wulaƙanta saboda an kama shi, kuma 'yan ɗariƙa suka sa aka kama shi. Ya wulaƙanta. Wani matashi ne idan ba kana da ƙarfin zuciya ba za ka iya ƙoƙari kai haka? Ko kana da niyya, mahaifinka na iya hana ka. Ba ku da tunani akan wannan? Shin amanan wannan addinin ba hannunku yake ba? Ko kuna tsammanin Allah ba zai tambaye ku ba ne? Ina malaman izalan garin nan suke? Ina malaman sunna suke yi? Ina malaman salafiya na jihar Bauchi suke? Ina malaman da suke da faɗa a jin suke? Ina wanda suke gadaran su yayinmu ne suna iya faɗa a garin? Ina suke? Ina suke? Kuna ganin wannan faɗan mu ya shafa? Mu kadai? Wannan faɗan, wannan kama Yusuf Ismail, faɗa ce ta ahlus sunna gaba ɗaya. Kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Ba matsalar ka bace ko? Saboda ba ɗanka ba ne, ba ɗalibinka ba ne, bai shafe ka ba. Dan munafurci sai ka ja gefe kana cewa shi ya jawo kansa. Ko mutum shi ya jawo kansa, ba za ka zo ka kai abin da za ka iya yi ba, magana ake na sunna. Wani ba dalili ba ne ba.
Saboda haka wallahi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga malaman jihar Bauchi da malaman ƙasar nan Ahlus Sunna gaba ɗayan ku. Wallahi wannan abin da kuka ɗauka, rigimar ku da malam da ta ƙare lokacin mutuwarsa, abin da muka zata, jama'ar da Allah ya tara masa cikin ƙaramin lokaci zai iya zama wa'azi da izina ma kowa a cikin ku. Kuma masu hankali a cikinsu sun gane. To amma adawa da faɗa da rigimar da ake yi da malam bai kamata ya koma kanwa kan ɗaliban malam ba. Bai kamata kuma ya koma ma kan ɗan midiyan malam ba. A yau akwai malami guda ɗaya tak a jihar nan wanda idan ya ce Yusuf Ismail ba zai kwana ba, ba zai kwana ba. Me laifin da ya yi? Me laifin da ya yi wanda ba su yi ba? Ka faɗi guda ɗaya. Ka faɗa. Me laifin da ya yi wanda ba su yi ba?
Sun yi wanda ya fi nashi ma malam.
So saboda haka ku sani dai wannan ba mu kuke batawa ba, ba mu kuke ciwo zarafi ba, ba mu ake kaskantarwa ba. Wallahi kuna kaskantar da sunna ne gaba ɗaya, kuma kuna sanya tsoron karantar da sunna wa matasan ku masu tasowa. Wallahi kuna sa musu tsoro ne wannan. Yawa, saboda haka shi yasa matasan mu yanzu abin da suke da buƙata shine ƙarfafa zuciya. A daidai lokacin da su je yau an kama wane, yau an walakanta wane, wane ana zagin sa, amma sun yadda suna karatun. Yaya kake ji idan suka ji cewa an kama wane, an gaza a fito da shi? Duk malaman da kuke kallo na sunna ne a matsayin su na yayunku, ko akwai saɓani a tsakanin ku da shi, ku da su sun ja bakin su sun yi shiru akai, bai shafe su ba. Ya kuke jin makoman ɗalibanku a nan gaba? Ina makoman sunna a nan gaba a Bauchi? Ina makomanta take? Su wa isa yi wa nasu haka? Wa isa yi wa nasu haka? Wa isa yi wa nasu haka? A lokacin kadiyyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akwai lokacin da muka ɗauki ƙara, Nasiru cewa yayi wa annabi ɗan ƙanƙani. Muka kai ƙaransa ƙarƙashin matasan suna ka kai ƙaransa police headquarter. Na rantse da Allah muna fita a police headquarter ba mu fi awa 2 ba aka sake shi. Amma lokacin da suka zargi malam, ka gaya mun wata nawa malam yayi, kwana nawa malam yayi a abin nan, a prison? Malam ya zo yayi bayani, yayi bayani, ya ce ba abin da yake nufi ba kenan. Idan aka zo aka kama shi aka kai shi again, yaron nan shi ma ya fito yayi bayani ya ce ba haka yake nufi ba, shi aka yarda da nashi, aka ƙyale shi, ba wanda ya sake kama shi. Wannan shine adalci? Wannan adalci ne? Adalci ne wannan? Saboda haka muna kira zuwa ga hukuma daga sama har ƙasa. Yawa. Ahlus sunna sun rasa adalci a jihar Bauchi. Zalunci ne tsagwaryanta wannan. Yawa. Zalunci ne wannan. Yawa. Saboda haka mu na mu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Saboda haka karantarwar sunna, wallahi summa tallahi ba za ta kwanta ba. Duk lokacin da kake tsammanin wani ya kwanta ma wani zai tashi a lokacin. Saboda haka ya rage naku, da Allah muka dogara. Ku tashi ku yi abin da ya dace domin a ceto Ahlus sunna daga ƙangin rashin mutunci da ƙasƙancin da suke fama da shi a jihar Bauchi. Yawa, kuma za a iya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A ƙarshe wannan shine abin da zan faɗa. Ina addu'a wayannan bayin Allah wayanda suka gina wannan masallaci, suka masa suna na tunawa da babban malaminmu, Ash-Sheikhul Allama Doktor Tauhid, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, Imami Ahli Tauhid na jihar Bauchi. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa muku yadda kuka gina wannan masallaci, Allah madaukakin sarki ya gina muku katafaren gida a gidan aljanna. Shi kuma malam, Allah madaukakin sarki ya kai ladan zuwa kabarinsa. Allah madaukakin sarki ya sa abubuwan da ya daura mu akai, Allah ya sa mu yi riko da shi bisa abin da ya kamata. Inda muke da kurakurai, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.